Mu sani cewa watan Sha'aban wata ne mai karamci da alfarma, wanda ake jingina shi da Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kasance yana azumtarsa har ya haɗa shi da watan Ramadan. Kuma ya ce watan Sha'aban watansa ne, wanda ya azumci wuni ɗaya a cikinsa to aljanna ta wajabta a gare shi. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Sunana Zainab Abdullahi. An karɓo daga Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam ya ce, Imam Sajjad alaihi salam ya kasance idan watan Sha'aban ya shiga, zai tara sahabbansa ya ce musu, shin ko kun san wannan wane wata ne muke ciki? To shi ne watan Sha'aban. Kuma Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira shi da watansa. Ku yi azumi domin nuna ƙauna ga annabinku da kuma neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Imam Sajjad alaihi salam ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, na ji mahaifin Hussein wato Imam Ali alaihi salam ya ce, wanda ya yi azumi domin nuna soyayya ga annabi da kuma neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah ta'ala zai so shi kuma zai kusantar da shi daga cikin karamominsa. Sannan kuma a ranar alƙiyama aljanna ta wajabta a gare shi. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin.